Wasu muhimman labarai na ƙasashen AES wanda suke da muhimmanci sosai mu tsaya mu saurara, kuma yana da kyau mu kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe. Amma kafin mu shiga cikin labaran, mai kallon mu da sauraron mu, idan wannan shine zuwa na farko wannan tasha ta Zandar TV Card, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Za mu fara da cewa jami'an tsaro na ƙasar Mali a yankin Kalangola da wasu sassa na wasu garuruwa wanda suke kusa da wannan garin sun yi nasarar halaka wasu ƙungiyoyi da dama na mutanen na masu ɗauke da makamai a wani yanayi na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Al'amarin ya wakana a ƙarshen, wato a makon nan da ya ƙare a ranar jiya. Kuma babban abu na farin ciki da farin ciki a cikin al'amarin, jami'ai sun yi nasarar kwato manya-manyan makamai kama daga bindigu, abubuwan fashewa da dama daga ciki, hada babura da manya-manyan bindigu da alburusai, wato harsashe. Kuma a cikin ikon Allah jami'an sun samu wannan nasara ne da wato da kala kainin dare, inda lokacin da mutane suke can suna barci, su mazan fama sun yi wannan babban aiki. A wannan nasara da suka samu, sun samu bindigu masu tarin yawa da wasu manya-manyan kayayyaki wanda suka hada da wasu bama-bamai wanda ake iya tashin motoci da su da kuma sauran kayan. Ziyarar shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani a jihar Tillaberi a ranar jiya ta zo ƙarshe, inda shugaban ya ziyarci yankin Tera, wani wuri inda yake fuskantar barazana ta 'yan ta'adda da dama, kuma ya yi wannan ziyara ne musamman ga al'ummar da suke yankunan, ba don komai ba domin ya ƙara jan hankalinsu akan bayar da duk wata gudunmawa da ya kamata su yi wajen tafiyar da samun lahiya da yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci a cikin ƙasar. Kuma hakan yana zuwa daidai da lokacin da wasu suke cewa shugaban ba zai iya taka ƙaurace jihar Tillaberi ba domin barazanar da take fuskanta ta fannin hare-hare na 'yan ta'adda. Kuma shugaban za iya cewa ya toshe bakin makiya, inda ya doguwar tafiya a daji duk da cewa akwai tsaro na musamman da aka haɗa ma jami'an. Kuma ba shakka wannan yana nuni da yadda shugaban yake tabbatar da cewa shi fa wai rayuwa ba ita ce a gaban shi ba, wato so da ƙaunar da yake ma ƙasar ya zarce komai, kuma hakan ya ƙara tabbatarwa. Baya da haka kuma shugaban ya zarci wasu sansanai da dama na manya-manyan jami'ai, inda ya samu tarbe na musamman daga hannunsu daga ɓangaren al'umma fararen hula wanda suke a wannan yankunan. Ba a cewa komai, mutane ne suka hoto, manya da yara, ƙananu da tsofi. Wannan za a iya cewa har da guragu ma sun fito wannan tarba ta shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani. Kuma shugaban ya ziyarci wata bas bas ko kuma sansani na jami'an tsaro ba don komai ba domin ya ga yadda suke tafiyar da al'amuransu da kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen tafiyar da aikin su kamar yadda aka saba. Wannan shine wato manufa da wannan ziyarar da ya kai. Duk inda shugaban ya yada zango, yana amfani da wannan damar wajen kai wato wajen ƙarfafa musu gwiwa da yi musu jawabai masu mahimmanci wajen samar da zaman lafiya. Baya da haka kuma akwai irin su ministan tsaro, wato General Salifou Mody, da kuma Sallau Barmo, wato General. Wannan su ne daga cikin manya-manyan wato wakilai ko kuma makarrabai na wannan ziyarar da shugaban yake kaiwa a duk wuraren da ya kai a wannan ziyara da ya ta kwana 2, wanda a ranar jiya ziyarar ta zo ƙarshe. Kuma an yi ziyara lami lafiya, an samu buƙatu da hidindimu akan duk abubuwan da ake ƙoƙarin yi ma, wato manufa da hidima da ake ƙoƙarin cimma, duk an same su ko kuma an cika burin wannan ziyara. Alhamdulillahi, wannan babban abin farin ciki ne yadda shugaban ya wannan babbar ziyara. Su kuma mai gayya mai aiki, Firaminista Ali Lamin Muhammad Sani, inda ya kai babbar ziyara a ƙasar Senegal, inda ya haɗi da takwaran shi, wato Mamman Sanko. Wannan ziyara ta shugaban ƙasa ta zo daidai da lokacin da ake gudanar da wani babban taro na ƙarfafa harkar kasuwanci a ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma. Wannan ziyara ta samu, wato ziyara ce mai muhimmanci ga shugaban da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma an tabbatar da cewa Firaministan ya samu tarba ta musamman kamar yadda kuke gani a wajen takwaran shi Firaminista na ƙasar Senegal. Lokacin da shugaban ya sauka daga hilin jirgi a babban birnin ƙasar, shugaban wato ya samu tarbe daga wannan wakilai ko kuma takwarorin shi na ƙasar ta Senegal. Kuma wannan ya nuna yadda ƙasar ta Senegal ta amshi bakunci na Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine, wannan wato wani domin halarta ko kuma domin jagoranta ko domin halartar wani babban taro wanda za a gudanar a gobe da jibi, wato ziyara ce ta kwana 2, wato awa 48, wanda Firaministan zai yi a ƙasar ta Senegal. Za mu iya cewa dai Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine wannan 'yan kwanakin ba shakka yana shan tafiye-tafiye lokaci bayan lokaci. Daga bisani kuma shugaban sun yi tattaki inda suka je suka zanta ko kuma suka zauna da Prime Minister na ƙasar ta Senegal, wanda an yi zama ne cikin ƙanƙanin lokaci bayan da shugaban ya sauka lami lafiya a wannan ziyara ko kuma a wannan tafiya ta aiki na kwana 2 da zai a ƙasar Senegal. A ɓangare guda kuma taro ne wanda ya haɗa ƙasashen Afirka da dama, wanda daga ciki ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana daga cikin manya-manyan baƙi, kuma ana kyautata zaton Nijar za ta zuba hannun jari ko kuma za ta samu wani tagomashi na musamman a wannan taron na raya tattalin.
Arziki na ƙasashen Afirka wanda za a yi a ƙasar ta Senegal, wanda Senegal ita ce mai masaukin baƙi. Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine ya sauka a birnin ne na wato babban birnin na ƙasar ta Senegal a ranar yau Litinin da maraice, kuma an sauka lami lafiya kamar yadda muka bayyana muku. Shugaban na gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya samu tarba ta musamman daga hannun wato takwaran shi na ƙasar Senegal. Shi dai wannan taro wanda aka yi ma suna da Invest in Senegal, wato taro na ƙasar Senegal na bankuna ko kuma na raya tattalin ƙasashe daban-daban. Taro ne wanda ake shirya shi lokaci bayan lokaci domin zantawa da wasu firaministoci ko wakilai na wato masu riƙe da ofishi na tattalin arziki na ƙasashe daban-daban. Kasantuwar haka ya sanya firaminista ya zama dole ya ziyarci wannan taron, domin yana riƙe da ɓangarori biyu, shugabanci ko jagoranci na gwamnati gabaki ɗaya da kuma ministan tattalin arziki na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan abu ne wanda wato ruwa da tsaki ko kuma abu ne wanda yake da mahimmanci shugaban ya tahi, kuma kowa ya san yadda shugaban yake da ƙwarewa wajen samar da hanyoyi, musamman ma akan rikicewa da dambaruwa na harka ta tattalin arziki a cikin ƙasa, wato a cikin harkoki gabaki ɗaya. Firaministan yana da gogewa a wannan fannin, kuma ba shakka wannan abu ne wanda yake taka rawar gani ƙwarai da gaske. Duba da yadda firaministan ya taka rawar gani tun lokacin da ya amshi jagoranci na wannan mukamai guda biyu, ya taka rawar a zo a gani. Za mu zuba ido mu gani irin matakan da za a ɗauka ko kuma irin hannun jarin da Nijar za ta zuba, ko kuma a taƙaice irin tagomashin da za ta samu wajen wannan taron. Ku ci gaba da bibiyar Zandar TV Cat, za mu ga abin da zai wakana a wannan taron.